Masu saurare, sallama a gare ku da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an ce da su ba na ci gaba da kai kayan agaji zuwa yankunan da ke hannun 'yan tawaye daga Turkiyya. A Najeriya kuwa masana na ci gaba da tsokaci ne akan matakin babban bankin ƙasar na baiwa 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje zaɓin tura saƙon kuɗi gida da naira ko wasu kuɗaɗen ƙasashen wajen.
Daga lokacin da aka ce an mai da shi bai ɗaya, babu wanda yin za su aiko da wa'innan kuɗaɗen su ce dole sai an karɓa a cikin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare.
To za ku ji ƙarin bayani. Ghana kuwa na shirin fito da wani tsari da mutane za su riƙa wa kansu gwajin cuta mai karya garkuwar jiki a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa gwaji da daƙile yaɗuwar cutar a ƙasar. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da filinmu na lafiya zinariya, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Belarus ta ce sojojin hayar Wagner sun fara horar da dakarunta. Sanarwar ta ce wato ita ce tabbaci na farko a hukumance cewa wasu mayaƙan na Wagner sun koma Belarus makonni bayan tutsun da suka yi a Rasha. Wani bidiyon ma'aikatar tsaron ƙasar ya nuna wasu mutane sanye da takunkumi na horar da wasu sojoji.
It gave no indication of how many Wagner fighters are actually in Belarus.
Wakilin BBC ya ce bidiyon bai ba da ƙarin bayani kan ko mayaƙan na Wagner nawa ne a Belarus ba. Dama shugaba Alexander Lukashenko ne ya miƙa musu tayin karɓar su a wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen boron da suka yi wa Moscow. Ukraine ta ce tana sa ido sosai akan abubuwan da ke faruwa a Belarus ɗin, sai dai bata hango wata barazana ba kawo yanzu. Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa halin da ake ciki na jin ƙai a yankin Darfur na Sudan na ƙara taɓarɓarewa. Ta ce sama da mutane 300 aka kashe a El Fasher tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin sojoji da masu ɗauke da makamai a watan Afrilu. Wani ɗan mitsitsin asibitin haihuwa ne ake amfani da shi a matsayin babban asibitin yankin baki ɗaya. Muhammad Alfaqih shine babban jami'in sanya ido na asibitin.
Patients are still being treated in the corridor.
Ya ce har yanzu ana kulawa ne da marasa lafiya a kan dakali, wasu a ƙasa domin babu wuri ga baki ɗayansu. Wawaso da ƙwace da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke yi da ya haifar da ƙarancin abinci da na man fetur da magunguna, lamarin da ya sa farashinsu ya tashi sosai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Siriya ta gindaya sharuɗan da ba za a amince da su ba na ci gaba da kai kayan agaji zuwa yankunan da ke hannun 'yan tawaye daga Turkiyya. Hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce buƙatar kaucewa sadarwa da ƙungiyoyin da gwamnati ke kallo a matsayin na 'yan ta'adda ba abu ne mai yiwuwa ba, domin hakan ba zai ba da damar kaiwa ga farar hula da ke tsananin buƙatar agajin ba. Hakanan ta ƙi amincewa da buƙatar gwamnatin Siriya ta lallai ne ƙungiyoyin agaji na Red Cross da Red Crescent na ƙasar su sanya ido a kan rabon kayan jin ƙan. Tuni wa'adin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na kai kayan agaji ya ƙare a ranar Litinin, bayan da Rasha ta ƙi sabunta shi. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An tuhumi wani mai zanen gine-gine a birnin New York na Amurka da laifin kisan wasu mata huɗu sama da shekaru 10 da suka gabata. Al'amarin da ya faru da jimawa ya janyo tada jijiyar wuya a birnin. Masu bincike sun ce gwajin ƙwayoyin halittar ɗan adam ɗinsa ya yi daidai da wanda aka tarar a wasu daga cikin kayan da aka yi amfani da su wajen yin aika-aikar.
The bodies of four of the women were found near each other, bound and wrapped in
Wakiliyar BBC ta ce an gano gawarwakin matan huɗu kusa da juna a nannaɗe a wani yanki mai nisa na gaɓar tekun Long Island a shekarar 2010. Ambaliya da zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama sun kashe mutane aƙalla bakwai da kuma lalata gonaki a Koriya ta Kudu. Kimanin mutane 8,000 aka kwashe kafin wata madatsar ruwa ta tumbatsa a yankin Gosen da ke tsakiyar ƙasar. An dakatar da akasarin jiragen ƙasa, sannan kuma birane 13 sun bayar da rahoton ɗaukewar wutar lantarki. An yi kira ga sojoji da su taimaka wajen aikin ceto. Koriya ta Kudu dai ta saba fuskantar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a lokaci irin wannan. To sai dai a bana abin ya wuce intaha. Ta iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Bari mu faro rahotannin namu daga Italiya, inda hukumomi a can suka yi gargaɗi na shiga tsananin yanayin zafi a birane 15 a faɗin ƙasar yayin da ake fama da tsananin zafi a faɗin kudancin Turai. Gargaɗin, wanda ke nuna hatta mutane masu cikakkiyar lafiya na iya fuskantar haɗari, ya shafi wuraren da yawanci 'yan yawon buɗe ido suke, kamar babban birnin ƙasar Rome da kuma Florence da Bologna a cikin kwanakin da ke tafe. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Hukumomin na Italiya sun fitar da wannan gargaɗi ne da yayin da ake ganin yanayin zafin zai kai wani mataki da bai taɓa kaiwa ba a nan kusa a nahiyar Turai a mako mai shigowa. Hukumar kula da sararin samaniya ta Turai ta ce Italiyar da Spaniya da Faransa da Jamus da Poland ka iya shiga yanayi na tsananin zafi. A dangane da gargaɗin ne gwamnatin Italiya ta shawarci dukkanin mutumin da ya san yana waɗannan yankuna da aka yi gargaɗin a yau Asabar to ya guji shiga rana a tsakanin ƙarfe 11 na rana da kuma 6 na yamma. Sannan kuma a tabbatar an kula da tsofaffi da kuma masu rauni. Haka kuma ana fargabar samun gobarar daji musamman a yankunan da iska ke kaɗawa sosai a ƙasar ta Italiya. Ƙasar ta taɓa gamuwa da wannan matsala ta gobarar daji a 2021, wanda a lokacin ta shiga irin wannan yanayi na tsananin zafi. Yanayin zafi mafi tsanani da aka taɓa shiga a Turai ya kai maki 48.8 a ma'aunin Celsius a Sicily a watan Agusta na shekara ta 2021. Kuma hasashe ya nuna cewa za a iya kaiwa irin wannan mataki a makon nan a Turan. Lokutan yanayi na tsananin zafi dai na zuwa ne a lokacin yanayi da aka saba gani na shekara-shekara ko kuma watanni a rayuwa. To amma a yanzu lamarin ya sauya, inda ake shiga yanayi na tsananin zafi akai-akai kuma yana daɗewa fiye da yadda aka saba gani. Wannan kuwa saboda matsala ce ta ɗumamar yanayi a duniya. To yayin da ake fama da tsananin zafin a kudancin Turai, a wasu sassan Burtaniya a yau ɗin ana sa ran samun mamakon ruwan sama ne da iska.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a Ghana kuwa, ƙasar na shirin fito da wani tsari ne da mutane za su riƙa wa kansu gwajin cuta mai karya garkuwar jiki a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa gwaji da kuma daƙile yaɗuwar cutar a ƙasar. Kwamitin tsare-tsare na ƙasar ya tabbatar da cewa shirye-shiryen ƙaddamar da wannan shiri, wanda zai fara daga ranar 19 ga watan Yuli, sun kankama. Ga rahoton Zainab Mufida Aliyu, ɗaliba mai sanin makamar aiki a ofishinmu na Abuja.
Hukumar Yaƙi da Cutar AIDS ta Ghana ta ba da rahoton cewa akwai mutane fiye da 350,000 da ke fama da cutar mai karya garkuwar jiki a ƙasar, duk da haka kashi 71 ne kawai cikinsu suka san matsayinsu. A cewar jami'an kiwon lafiya, sauran kashi 29 da ba su san matsayinsu ba sun zama babbar damuwa wajen yaƙi da cutar domin suna iya yaɗa ta cikin rashin sani. Babban jami'i mai kula da aikin Ernest Amoyabon Otson ya ce ƙwararru sun yi maraba da ɓullo da tsarin na yi wa kai gwajin cutar a matsayin wani abu da zai iya kawo sauyi wajen inganta ayyukan gwajin cutar. Ƙasar na fatan cewa tsarin kiyaye sirrin mutane da ke cikin shirin na yi wa kai gwajin cutar zai ƙarfafa musu gwiwa wajen su san matsayinsu don tabbatar da gano cutar da kuma magance ta da wuri. Ma'aikatar Lafiya ta Ghana ta ɗauki wasu ƙungiyoyi biyu, SH24, wata ƙungiyar kula da kiyaye lafiya wajen saduwa da haihuwa da ke Birtaniya, da kuma ta Ghana HIV/AIDS Network (GHANET), aikin gudanar da shirin a matakin gwaji. Da haka Ghana ta bi sahun wasu ƙasashen Afirka kamar Najeriya da Senegal da Cote d'Ivoire da Kamaru da Afirka ta Kudu da Lesotho da kuma Eswatini waɗanda suka yi nasarar ƙaddamar da tsarin na yi wa kai gwajin cutar ta HIV don daƙile yaɗuwarta.
To a gaida Zainab Mufida Aliyu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To daga batun lafiya a Ghana yanzu kuma sai na tattalin arziki a Najeriya, inda masana ɓangaren suka fara tofa albarkacin bakin su akan matakin da babban bankin ƙasar ya ɗauka na baiwa 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje zaɓin tura saƙon kuɗi gida da naira maimakon dala ko waɗansu kuɗaɗen ƙasashen wajen. Suna cewa mataki ne da ya dace tunda bankin ƙasar ya bari kasuwa ta yi halinta a ɓangaren musayar kuɗaɗen waje. A wannan makon ne dai babban bankin ya umarci bankunan kasuwanci da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi su dinga ba da izinin ko kuma su dinga ba da zaɓin amfani da nairar. Alhaji Sha'ibu Idris Miƙati masanin tattalin arziki ne, kuma Ibrahim Isa ya tuntuɓe shi don jin ko ya yake kallon matakin.
Matakin da babban bankin Najeriya ya ɗauka ba wani abu ne sabo ba. Daga lokacin da aka ce an haɗa alƙaluma ko kuma farashin kuɗaɗen ƙetare, babu bambancin tsakanin kasuwar da 'yan kasuwa ke Ciniki a kai da kuma kasuwar da gwamnati ke sai da kuɗanta an mai da shi bai ɗaya, za a ga cewa babu wani dalilin da wani ko wata da suke ƙasashen ƙetare suna so su aiko da kuɗi a nan Najeriya wajen 'yan uwansu. Babu wanda yin za su aiko da wa'innan kuɗaɗen su ce dole sai an karɓa a cikin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. In na turo da dala 200, ko an baka dala 200 ko kuma za a baka kuɗin a madadin kuɗin Najeriya, wato a matsayin naira 750 kowace dala ɗaya, kaga babu wani bambanci.
To me za a iya cewa fa'ida tattare da wannan mataki?
Ka san kamar yadda ƙasar Najeriya take, kullum muna ƙoƙari ne mu samu kuɗaɗen shiga daga ƙasashen ƙetare. Idan suna ambaliya suna shigowa da yawa a ƙasanmu, to darajar kuɗinmu za ta iya tashi. Ba da dama na mutane su shigo da kuɗinsu su sayar da shi a farashin kasuwa, kuma a ba su takardan shaidan cewa sun shigo da kuɗin. Wannan shine zai iya ƙara taimakawa wajen samun kuɗaɗen ƙetare suna shigowa Najeriya.
Gwamnatin Najeriya na ɗaukan matakai daban-daban, musamman ma a baya-bayan nan, na daidaita farashin naira da dala. Amma kuma alamu na nuna cewa har yanzu nairar nan darajar ta ƙara faɗuwa take yi. A fahimtar ku, a ina matsalar take?
Ina ganin gwamnatin tarayya, musamman babban bankin Najeriya, ya kamata ya yi wani mataki na musamman. Idan ka dubi ƙasashen duniya baki ɗaya, ni duk yawon da na yi a ƙasashen duniya ban taɓa ganin ƙasar da za a ce za ka je ka shiga ƙasar ba da kuɗaɗen wasu ƙasa a baka dama wai ka je bankin da ke ƙasar nan ka aje kuɗaɗen wasu ƙasa a cikin bankin ba. Sai dai ka je wajen masu hada-hadan canji, wato bureau de change kenan, ka saida masu da wannan kuɗaɗen ƙetare, ka karɓi kuɗin Ingila wato pound, ka je ka kai mu wannan bankin, sannan bankin ya karɓi pound ɗin kuma ya sa maka a kuɗaɗenka na ƙetare. Mu Najeriya har yanzu babban bankin Najeriya ya ba da daman wai duk wanda yake da sukuni ya buɗe banki, ya buɗe hurɗa da banki, wato abin da muke kira foreign currency domiciliary account, wato FCDA. Kuma wai za ka iya ɗaukan dala ko euro ko pound sterling ka je bankin Najeriya ka aje. Wannan ni a tunanina kuskure ne.
Sha'ibu Idris Mikati, masanin tattalin arziki a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kar ki tsaya sanyin jiki, a yi babu ki.
To sai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Kuma yanzu a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya leƙawa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun ƙayatattun labaran da muka wallafa muku. Yanzu kuma bari in koma gefe in barku da Habiba Adamu a filinmu na Lafiya Zinariya.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Lafiya Zinariya, wanda ni Habiba Adamu ke gabatarwa daga nan sashen Hausa na BBC. Inda shirin na yau zai mayar da hankali ne kan cutar hawan jini. Ko ya matsalar take a tsakanin mata? Shin ana warkewa daga wannan cuta? Da gaske ne tashin hankali na janyo mace hawan jini? Sai ku biyo mu cikin shirin domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu daga bakin likita.
Ta duniya wato WHO ta bayyana cewa zuciya na tunkuɗa jini ta cikin jijiyoyi ga duka sassan jikin ɗan adam, inda ta ƙara da cewa ana samun hawan jini ne idan ƙarfin jinin da zuciyar ke tunkuɗawa ya yi wa jijiyoyin ƙarfi sosai, kuma hakan ya sa jijiyoyin suka takura matuƙa. Irin tsananin takura da jijiyoyin kan yi ne ke sa ita kuma zuciya ta dinga shan wahala wajen tunkuɗa jinin. Hukumar ta kuma ƙara da cewa cutar hawan jini cuta ce mai kisan mummuke, domin akasarin masu ɗauke da cutar ba sa nuna wasu alamomi. Ko da yake ga wasu mutanen hawan jini kan zo da alamomi kamar ciwon kai da ɗaukewar numfashi da jiri da ciwon ƙirji da bugun zuciya da kuma haɓo. Hukumar ta kuma bayyana cewa fiye da mutum ɗaya ne a cikin kowane mutane biyar na duniya ke ɗauke da ciwon hawan jini, inda ta ƙara da cewa abin da ya sa cutar ke da haɗari shine ya tsanani ko girman ciwo a jikin ɗan adam kan kai ga lalacewar zuciya da kuma jijiyoyin jini a wasu muhimman ɓangarorin jiki kamar ƙwaƙwalwa da kuma ƙoda. Haka kuma magance cutar hawan jini wani babban mataki ne na kaucewa ciwon zuciya da shinyewar rabin jiki a faɗin duniya. Bugu da ƙari kuma a cewar hukumar, wannan cuta ce da ke ajalin kusan rabin mutane masu ɗauke da ciwon zuciya da kuma shanyewar ɓarin jiki. Don matsalolin da ke tattare da hawan jini na haddasa mutuwar mutane sama da miliyan 9 duk shekara a faɗin duniya. WHO ta yi bayani kan yadda cutar ta shafi mutane a ƙasashen duniya, da ta ce a ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, saboda ana yawaita gano masu ɗauke da cutar kuma suna samun kulawa da kuma magunguna masu rahusa. Hakan ya sa an samu raguwar masu ɗauke da cutar, lamarin da ya sa masu mutuwa a sanadin wannan cuta su ma suka ragu. Da ta bayar da misali da cewa a shekarar 2014 a ƙasashen da ke yankin arewaci da kuma kudancin Amurka, masu ɗauke da cutar kimanin kashi 18 ne cikin 100, alƙalman da suka ragu idan aka kwatanta da kashi 31 cikin 100 da aka samu a shekarar 1980. Sai dai a ɗaya ɓangaren kuma a ƙasashen da ke da ƙarancin kuɗaɗen shiga an fi samun masu ɗauke da cutar. Hukumar lafiyar reshen Afirka ta ce fiye da kashi 30 cikin 100 ne na mutane manya a ƙasashe da dama da ke nahiyar aka yi kiyasin cewa suna ɗauke da hawan jini, kuma yawan suna ƙaruwa. A cewar hukumar, mafiya yawan mutane da ke ɗauke da cutar a ƙasashe masu tasowa ba su da masaniyar cewa suna ɗauke da ita, sannan kuma ba su da damar samun kulawa ta yadda za su rage ƙarfin ciwon, wanda ta hakan ne kuma za su rage matuƙar haɗarin da suke fuskanta ta nakasa ta hanyar ciwon zuciya ko shanyewar ɓarin jiki ko kuma mutuwa baki ɗaya. To kan wannan batu na ciwon hawan jini ne yasa na tattauna da wata likita da ke aiki a babban asibitin ƙasa da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Dr. Fatima Bello ta fara yin bayani ne kamar haka.
Idan aka ce hawan jini, yanayi ne da gudanar jini ta jijiyoyi yakan zamanto da ƙarfi fiye da yadda yanayin da ya kamata. Kuma wannan hawan jinin ana gwada shi ne da na'urar gwada awon bugun jini, wato a turance muna kiransa sphygmomanometer. Idan an gwada na'urar, idan jinin ya kai 140/90 ko fiye da haka kuma ya daidaita haka a duk sanda aka gwada, to wannan za a ce mutum yana da ciwon hawan jini. A taƙaice dai sai an gwada awon kamun a san mutum yana da cutar hawan jini.
Shin likita, idan mutum ya je asibiti aka gwada shi sau ɗaya, kamar yadda kika bayani, watakila jinin ya hau ya kai 140/90. Idan aka gwada mutum sau ɗaya ne za a iya cewa yana da hawan jini, ko kuwa sai ya kai sau nawa ana gwada shi kafin a bayyana shi a matsayin cewa yana da hawan jini?
Sai an gwada kamar sau biyu haka, kuma bayan ratan awa 6, kuma ya daidaita ya tabbata a hakan ko fiye da hakan, shine ya tabbata mutum yana da hawan jini.
To kamar a nan Najeriya, menene girman matsalar hawan jinin musamman a tsakanin mata?
Gaskiya girman matsalar cutar hawan jini tana da girma sosai a Najeriya, musamman ga mata masu juna biyu. Akwai nau'in hawan jini da zarar mace ta ɗauki ciki ko ta samu juna biyu, da cikinta ya kai wata 5 haka, sai ka ga jininta ya fara haurawa 140/90. Kuma yawanci irin waɗannan matan ba su da hawan jini kafin ciki. Ba a ma san dalilin da yake kawo wannan ba, amma an alaƙanta wannan hawan jini ga mace mai juna biyu da irin macen da take ɗauke da cikin 'yan biyu, ko kuma macen da ta samu ciki na farko da ƙarancin shekaru, ko kuma macen da wanda take da tarihin hawan jini a danginta ko iyayenta suna da hawan jini, takan kamu da wannan cuta.
Ko kuma macen da take samun juna biyu da shekarunta ta ɗan manyanta, za ka ga irin wannan nau'in hawan jini yakan kama mata kamar haka. Kuma shi wannan hawan jini ga mata masu juna biyu gaskiya babban matsala ne. Yana da amfani mata zaran sun yi ɓatan al'ada, sun samu ciki sun tabbatar suna da juna biyu, su garzaya su je asibiti domin su fara awo da wuri. Don wannan nau'in hawan jini za a iya a gano shi tun da wuri kafin ya zama babban matsala. Shi wannan hawan jini ga mata masu juna biyu, in har ba a gano shi ba yayi yawa, yana iya kawo, akwai wani cuta da muke kira da turanci eclampsia da pre-eclampsia, wato jijjiga. Za ka ga mace mai ciki tana suma, tana jijjiga, tana faɗarwa, duk wannan hawan jini ne yake haifarwa.
To kamar misali ita wannan cuta ta hawan jini, shin a iya cewa tana da wasu alamomi?
Wasu mutanen ba su samun alama ko kaɗan, ba alama, amma ga wasu mutanen in har akwai alaman ma suna yawaita samun ciwon kai ko kuma fargaban zuciya ko kuma faɗuwar gaba ko kuma rashin gani, ba su gani sosai, suna gani dishi-dishi har ma ya kai ga rashin gani gaba ɗaya. Wasu kuma har ila yau wasu kuma suna zuwa ne da illolin da wannan cuta take haifarwa kamar cutar ƙoda wanda ba ta warkewa gaba ɗaya, ko kuma su zo da shanyewan ɓangaren jiki, wato a turance muna kiransa stroke, ko kuma su zo da ciwon zuciya, wato a turance ana kiransa heart failure. Wasu kuma ba su ma san kwata-kwata suna da shi ba sai in sun zo asibiti domin wata cuta, garin bincike sai a gano suna da wannan ciwon hawan jini.
Kin yi bayani cewa wasu matan masu ciki ko ƙarancin shekaru ko girman shekaru yakan kawo hawan jini a gare su. So za a iya cewa akwai shekarar da mace za ta iya kaiwa ne kafin ta kamu da wannan ciwo? Ko a'a babu wasu alal misali a ce shekarun da mace cutar tana iya kama mace a koyaushe a cikin rayuwarta?
Gaskiya babu takamaiman shekaru da za a ce mace ta kai kamun ta kamu da wannan ciwon hawan jini. Amma akwai wani nau'i na hawan jini da ya kasu kashi biyu. Kashi na farko a turance muna kiransa essential hypertension, kashi na biyu kuma ana kiran secondary hypertension. Shi wannan kashi na farko ɗin ba a san me ke kawo sa ba. Kashi 90% ba a san me ke kawo wannan kashi na farko na hawan jini ba. Amma an danganta ta ko akwai alaƙa da bincike ya nuna cewa jinsin baƙin mutum, wato baƙaƙen fata, suna samun wannan hawan jini na kashi farko, ko kuma yanayin ƙwayan halittar ɗan adam, wato genetic makeup kenan a turanci, ana alaƙanta shi da wannan hawan jini na kashi na farko. Har wa yau akwai wasu abubuwa kamar yawaita cin gishiri, shi ma yakan iya kawo wannan hawan jini, ko kuma ƙiba wanda ta wuce kima, shi ma ana iya alaƙanta ta da wannan hawan jini. Har wa yau shan barasa da taba yakan iya kawo, ko kuma rashin motsa jiki, shi ma yakan kawo wannan hawan jini na kashi na farko. Hawan jini kashi na biyu wanda ake kira secondary hypertension a turance, shi kuma an danganta shi ne da wasu cututtuka wanda aka gano kamar cututtukan ƙoda, wato a turance ana kiransa renal diseases kamar renal artery stenosis da kuma chronic glomerulonephritis. Har wa yau an danganta hawan jini na kashi biyu, wato secondary hypertension, da cututtuka na ƙwaƙwalwa, wato a turance ana kiransu endocrine causes kamar su pheochromocytoma, su Conn's disease, Cushing syndrome da dai sauransu. Akwai kuma magunguna na bature da ake sha kamar magungunan hana ɗaukan ciki da kuma shaka fashe, wato a turance muna kiransa steroids. Idan an sha na wani tsawon lokaci mutum yakan iya kamuwa da hawan jini.
Likita, idan na fahimce ki, mace takan iya gadon hawan jini kenan?
Ƙwarai, ana iya gadon hawan jini kamar yadda na yi magana kashi na farko na hawan jini ɗin nan wanda aka danganta da yanayin jinsin ƙwayoyin halittar ɗan adam. Irin wannan hawan jinin ana gadon sa.
Likita, kin yi magana game da abinci da yakan janyo hawan jini kamar misali yawan cin gishiri. Shin baya ga cin gishiri akwai wasu nau'o'in abinci da ko kuma wasu abubuwa da ya kamata mace mai hawan jini ta gujewa?
Gaskiya dai yawaita cin gishiri yake kawo hawan jini, amma babu wani abinci da za a ce yake kawowa. Amma kaman abinci mai yawan maiƙo, a turance muna kiransa high cholesterol, yana da kyau mace ta guji waɗannan kaman soye-soye, abinci mai maiƙo, su kitse, su ma suna iya ƙara mata hawan jini. Yana da kyau mace ta riƙa cin kayan marmari da kayan lambu kamar su carrots, su lettuce, su salak, Yana da kyau a riƙa sha su lemu, duk wannan suna da amfani, a rage cin gishiri.
Kamar misali, za ki ga cewa akan ce mace idan tana yawan fuskantar tashin hankali, ko kuma a ce ai wane ɗanta ko ‘yarta wance ta janyo mata hawan jini. Shin ya gaskiyan wannan yake a likitance?
Gaskiya yawan tashin hankali ko yawan tunani bai janyo hawan jini. Kamar yadda na faɗa daga farko, sai dai in tana da wasu abubuwan da za su iya janyowa, kamar yadda na faɗa akwai tarihin hawan jini a danginta.
Shin ita wannan cuta ana warkewa daga ita kwata-kwata, ko a'a, idan mutum ya kamu da ita ko mace ta kamu da ita shi kenan, sai dai a ta shan magunguna?
Gaskiya har yanzu dai ba a gano maganin da yake warkar da hawan jini kwata-kwata har abada ba. Yawwa, akwai abubuwa da zai taimaka kamar yawaita motsa jiki da rage cin gishiri a abinci da kuma rage ƙiba, shi ma yana iya rage shi. Amma dai akwai magungunan da za a iya sha wanda zai rage ƙarfinsa, kuma mutum zai ci gaba da rayuwa kamar wanda yake da lafiya, amma baya warkewa kwata-kwata. To yana da amfani a riƙa shan magani, kuma ana zuwa asibiti ana gwada hawan jinin. Ana amfani da na'uran awon bugun ƙarfin jini, wato sphygmomanometer, and akwai su kala-kala. Mace za ta iya samu tana gwadawa a gida, kuma yana da kyau ko ma ba mata ba a riƙa zuwa asibiti ana duba awon jinin. Ba a so kiman ta wuce 140/90.
Kash, lokaci ya mana halin nasa, amma za ku iya sake sauraron shirin Lafiya Zinariya na yau da ma na baya a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, ko kuma ku shiga shafin YouTube ku lalubo BBC Hausa. Amma kafin sannan, daga nan sashen Hausa na BBC, ni Habiba Adamu ke fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
To a gaida Habiba Adamu a filinmu na Lafiya Zinariya. To masu sauraro, yanzu ga wasu saƙonni da muka samu daga gare ku. Saƙon farko ya fito ne daga Abdulaziz Isa Gadanya da ya ce hakika ba mu yi mamakin yadda 'yan majalisun Najeriya suke shan suka ba kan warewa kansu maƙudan kuɗaɗe daga tallafin rage mana raɗaɗi. Muna dai fatan Allah ya kawo malam talaka mafita kawai. Daga kuma saƙon Baffa Haruna Bajoga da ya ce wannan kam ai ba yau aka fara ba warewa kansu maƙudan kuɗaɗe. Fatanmu dai shine su dinga tunawa da muradan talakawa a majalisa ta yadda za su riƙa yin wato abin da ya dace. To kuma dai za ku iya aiko mana da naku saƙonnin a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter har ma da Instagram, duka a BBC Hausa. In kuka leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa 'yan majalisun Najeriya na shan suka kan warewa kansu maƙudan kuɗaɗe daga tallafi. Kamar yadda waɗannan masu saƙonni suka yi martani a kai. Sannan akwai labarin wasanni da ke cewa PSG za ta yi wa Bayern yankan baya. Ita kuma wato Manchester United ta ƙi buƙatar Galatasaray. Akwai kuma ƙarin wasu labaran da dama da in kuka leƙa za ku samu, amma yanzu a nan za mu ja labulen shirin a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi da kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.